Wanda kuma kuka fahimta yanzu, abin da aka ɗauko duniya aka saka ta kenan, a rarraba kan mutane a duniya gaba ɗaya. Kun dai ga yadda aka ma Afirka. Afirka ta kece gida biyu. An ɗauki 'yan uwanmu, danginmu, ƙawayenmu, abokanmu, surukanmu, danginmu, mutanen Nijar maƙotanmu. Addini ya haɗa, yanki ya haɗa, auratayya ta haɗa, 'yan uwantaka ta haɗa. Akwai mutanen Nijar da ba za su taɓa koma Nijar ba, suna zaune a Najeriya. Akwai mutanen Najeriya da suka koma Nijar, ba su taɓa dawowa Najeriya ba, sun zama 'yan Nijar. Akwai wanda ya taso daga Nijar ya zo Najeriya ya aure, kuma yana nan shi da matarsa. Akwai wanda ya tashi daga Najeriya tafi Nijar ya aure, suna nan da matarsa, sun haifi ɗa sunansa ɗan Najeriya ɗan Nijar. In ya kalli babansa, shi ɗan Najeriya ne. In ya kalli babarsa, shi ɗan Nijar ne. Wani ya kalli babansa, shi ɗan Nijar ne. In ya kalli babarsa, shi ɗan Najeriya ne. Dangi ya haɗa, auratayya ta haɗa. Akwai malamin da ke koyarwa, yake koyar da 'yan Najeriya addinin Musulunci, kuma ɗan Nijar ne. Akwai kuma wanda ya tafi Nijar yake koyar da 'yan Nijar addinin Musulunci. Ko? Akwai ɗan kasuwa da suke shigowa Nijar kullum su kasuwanci. Akwai 'yan Najeriya suke shiga Nijar kullum su kasuwanci. Yare ya haɗa, addini ya haɗa, makotaka ta haɗa, auratayya ta haɗa, mutunci ya haɗa, son juna ya haɗa. Haka kawai saboda rigimar siyasa mutum ya tashi yana zagin 'yan uwansa. In ka je lahira Allah ya tambaye ka, me zaka ce masa?